Allah gafarta malam, dangane da family planning, ni ne na tsaya na lissafa abin da nake samu, na ga bai fi ƙarfin riƙe yara uku ba. To malam, idan na ce daga yara uku na fi mini tsayuwa, duba da ƙarfi na bai kai in ajiye sama da haka ba, da kuma matsala da tarbiyya, na yi laifi? Tabbas ka yi laifi. An fashe karatu? Mutane ya kamata su gane bambancin birth control da kuma family planning. An gane? Ka tsara haihuwa ba laifi ba ne ba. Ma'ana duk bayan shekara 3 za ka haifi ɗa ko bayan shekara 4, wani babu laifi. Ƙur'ani ma tsara ma. Amma ka ce ya kaza za ka yi a rayuwarka, wannan laifi ne. Domin guda ukun da kace kana da halin su a yau, in Allah ga dama gobe za ka kasa halin ko guda ɗaya cikin su. Kuma ka nan ba ne ba. Kuma ya ga dama sai ya baka halin guda 20. An fahimci wannan? Abin da ita shari'a take faɗa da shi, ka ci adadin yara kaza za ka haifa, ko maka kama zuba yara ba lissafi. An gane? Nan ma shari'a ba ta yarda da shi ba. Kamar wata karya za a ce masu rai 17. Kana da mata huɗu, guda ɗaya masu rai 17 ita kaɗai, to sauran kuma nawa? Ko kaji ne aka baka guda 17, an baka aiki. An fahimci wannan? Shi sa Ƙur'ani ya tsara ma haihuwar aiki, cewa tsakanin wannan nuna samu shekara 3, an Ƙur'ani ya tsara ma, kuma har wurare uku Allah ya faɗi haka don nuna ma yadda yake son ka tsara. In ka biya da Ƙur'ani ya tsara ma, to ko su nawa za ka haifa kuma Allah zai baka yadda za ka yi don Allah ka bi. Amma idan ka bi kuma rashin lissafi, ba ka da 10,000 taka, sai ka ji wata mijinta ya mutu a Tudun Wada, sai ka aure ta. Wata mijinta ya gudu a Makera, sai ka aure ta. Wata mijinta kasuwan mata ya kwanta dama, sai ka aure ta. Sai ka tara mata huɗu, ba ka da 10,000 taka, a ga wannan wata sunansa. Domin ko da mace ɗaya ma, ƙur'ani cewa yi walasta afifin lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da halin riƙe iyali su yi haƙuri, ko aure ɗaya ba kada su yi, in ji ƙur'ani. Balle ka kama tara mata. So ba tauhidi ba ne baka dinga tara mata baka da hali. Amma matarka ɗaya kana da halin riƙe ta, haihuwa nawa zaka haifa wannan hannun Allah yake, ba kai zaka tsara wannan ba, kuma Allah zai baka yadda zaka yi. Amma baka da halin riƙe mace ɗaya, sai ka yi mata uku. Ai abokin da matsiya sun ce mai ido mai mata ɗa kamar idon Vespa, ka ce masu idon keke ne ba. Sai me da mugun rawa gwamnatin tashi. Allah ya sa mu dace. Malam, me ma'anar wannan hadisi? Fattaqud dunya wattaqun nisa. Manzo Allah ya ce ku yi takatsantsan da duniya kuma ku yi takatsantsan da mata. Ba ci aka yi ku guji duniya ba ku guji mata ba. Yau ku guji duniya sai ku ce lahira kenan. In ku guji mata kuma ba za ka yi aure ba. A takatsantsan za ka yi. Ma'ana kada ka bari matarka ta zama to sanadiyar shiga wutarka, domin ta fi ka dabara da wayau. Ku ji karatun nan. Hankali ka fita. Hankali daban, wayo daban, dabara daban. Duk namiji ya fi mace hankali, in ji manzan Allah. Ya ce fa hal min naqisati aqlin, ba manzan Allah faɗi ba Buhari? Hankalinta bai kai naka ba, amma wayo da dabara ta fi ka. Yanzu ba yana sha sun kwana yiwuwa? To ko shekarar shi 80, da zai auri 'yar shekara 20 a yau, wallahi ba ku bi da bashi natsuwa, za ta iya yaƙin shi so buredi ƙarfe 12 dare, kuma ya tashi tafi. Ala kasim aka nemo kuma ba za ta yi mai ba ta tashi so mai biredi ba, a ba za shi ba. Wayo da dabara shi za ta yi mai. So manzo Allah ya ce ku bi su a hankali, kada su yi muku wayo da dabara su kai ku wutar jahannama, ta hanyar ta sa ka ka fifita ta akan manzon Allah.
Ta sa ka fifita ta kan mahaifiyarka, ta sa ka fi son tafiye da 'yan uwanka. Duk wannan za ta kai ka da baro kenan. Shine ma'ana takazan da mata da manzo Allah ke nufi, ba cewa ai wai kada a auri mata ba ko kuma a guji mata. Sannan ya halatta in yi mata biyu, uku, huɗu, haka ne, domin in tantance ta kware, ko dole sai na tashi aure? Ban gane ta bashi ba. Ma damar ba ka da halin aure fiye da guda ɗaya, to da kuma ta kai fiye da guda ɗaya ba a lokaci guda.
Sanda zai nemi auren.
Shi ne a nake cewa wasu da zai mai aure bai halatta ne guda biyu, guda uku, in dai ba yana da halin aure guda uku ba ne ba. Domin ai yanzu cikin guda uku ɗin ɗaya zai aura, sauran me zai kenan? Zai yaudare su kenan ai. A tantancewa, in dai guda da kake da halin aure yanzu, to za ka tsaya ne ka yi nazari, ku fara tattauna, ku waye waye, in ba ta yi ba sai ka dropping, sai ka kama wata. Amma a lokacin da za ka yi aure guda biyu a lokaci guda, to kana neman guda biyu a lokaci guda, wannan ba matsala. Ina fata fahimci wannan. Amma kai ne sabon layi, kai ne cika ruga, kai ne layin nakara, kai ne waye, a wannan ba za ka zama don mai da kuma ai. Allah ya sa mu dace.